مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To, wato muna cikin fasali na biyu fi madahin Nabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafi na Alburdatul Madih na Shehu Muhammad al-Busiri, wanda yake cewa warawadatul jibalu, aljibalu manya-manyan tsaunuka su ne dutsuna, jam'i ne na jabalun, aljibalu dutsuna kenan. Rawadatu sun nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama. Aljibalu shimmu, duwatsu wanda suke wato maɗaukaka, manyan dutsuna sun nemi shugaba sallallahu alaihi wasallama min zahabin, sun nema gare shi wato kasance su zamo dinari gare shi alaihi salatu wassalam. An nafsihi, ma'ana su zamo dinari an nafsihi ga kansa. Su dutsunan ne suka nemi su zama kuɗi ga shugaba alaihi salatu wassalam. Fa'araha, sai ya nuna musu ayyama shamani, girman ɗaukaka. Wato shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna musu darajar shugaba alaihi salatu wassalam ta fi ƙarfin komai. Ba dai kuɗi ne ake ganin da su ne ake cimma muradi ba, kuɗi ne ake ganin an same su za ka iya janyo komai, ko haka ake gani ko? To shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna wa su kuɗi, su duwatsun Maka da suka nemi su zamo kuɗi gare shi ya amfani, sai nuna musu mafi girman ɗaukaka. Wato darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama duk inda kake zato manzon Allah ya wuce na. Shi isa ko da a cikin hadisi na sai da Aisha da zaka ji ana rawaitowa, wato an yi kwana uku ba a hura, an yi jinjirin wata uku ba a hura wuta a gidan shugaba ba sallallahu alaihi wasallama. Ai arzikin ne, ƙarfin arziki ne wanda taskar Allah take hannunsa. Ai wannan shine daɗa fito da girman shugaba alaihi salatu wassalam. Shi yasa za ga mun karanta a cikin hadisin Bukhari, hadisin da shugaba sallallahu alaihi wasallama an yi sallah asubahi, ya shiga gida cikin gaggawa shugaba alaihi salatu wassalam. Sahabbai sai suka ga ya fito, suka tambaya dalilin shiga gida da ya fito. Sai ya ce afuwar sallar isha, sai ya ce wani garin dinari na tuna a gidan, fakahitu an ubayyituhu, sai nake kin wannan kuɗin ya kwana a gidana, ba na son kuɗin ya kwana a gida, sai na fito na ba da shi. Shi yasa za ga a cikin hadisai da dama in ka duba ga cikin sahihi mun karanta, za a kawo dukiya ga ta nan hadisin Hadrami ɗin nan, kaga da aka kawo dukiya da yawa da yawa, maza Allah ya dinga rabar da ita, ko dinari ɗaya bai rage ba, har sai da ba Abbasu dinaran da ya kasa ɗauka. Tun da ake a duniya ba taɓa irin wannan kyautar ba. Ka ba mu dinari ɗan kaɗan za ka samu, sai ka ji miliyoyin kuɗi da yawa. Balan ka sa ka samu girman kanka, ai ka zama miloniya. To irin mutanen da irin su Abbasu, dinarin da ya kasa ɗauka manzo Allah ya bashi, saboda shi ya fi ƙarfin kuɗi, saboda in ga annabi ga komai. In aka ce sidina Rasulullahi, to ai Allah ne a wajen, bawan Allah ne, bawan Allah ne. In aka ce annabi, to Allah ne a wajen, ai komai ba na Allah ba ne. To tun da komai na Allah ne, komai na annabi ne. Shi yasa Maulamu Shibran yake cewa wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Ya Rasulullahi, kai masoyin Allah ne, to wal mulku mulkuhu, komai kuma mulkin Allah ne. Walillahi mulku samawati wal ardi, Allah shi yake da komai, kai kuma kai Allah yake so, kaka kenan. To ai ka san ku komai na annabi ne. To wanda komai yake mulkin sa, Ai kuma ya fi ƙarfin wannan abin. Mu je za ka ji abin da zai ci gaba. Shi ne ce wa akkadar zuhudahu. Wato a wannan baitin da muka karanta na waradatul jibalu, Shehu Mal Busiri ya kawo irin abin da ya tabbata a cikin hadisai daban-daban na cewa musamman sanda aka dawo daga Ta'if, irin abin da ya faru ya faru, Jibrilu ya zo yake cewa inna Allaha yuqri uku salam, ya Rasulullahi, Allah yana gaishe ka, wa yaqul laka, yana faɗa gare ka, atuhibbu an takuna laka hadhihi aljibal zahaban wa fiddatan? Allah ya ce ya Rasulullahi, kana son wannan dutsunan maka gabaki ɗaya su zama dinare da azurfa, ma'ana su zama kuɗi, wata kuna ma aka haisu makunta, duk inda kake zama ga sunan suna tare da kai. Fa a tsaraka sa'atan sun maƙala ya Jibril, ya Jibril, inna dunya daru man la dara lahu. Yace shugaba sallallahu alaihi wasallam sai sun koyar da kansa kaɗan, sai ya ce Jibrilu, ita duniya gidan wanda bashi da duniya ne, kuma dukiyar wanda bashi da komai ne. Kaga sai aka ture duniyar, ya jama'uha man la aqala lahu, wanda bashi da hankali, mahaukaci, shine yake kifuwa akan sai ya tara duniya. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya fitar da shi da Baihaqi, cewa wanda bashi da hankali shi yake tara duniya. Kaga shi in muka kifi akan mu tara duniya, mu tara duniya, himmin mu kenan, ashe dubban mu da hankali. Hadisin manzon Allah ne tabbatar da haka. Ba ce ka nemi abin da za ka yi buƙatar ka ba, amma kai ta nema yaki halal yaki haram, wannan bai kamata ba. Shi sa hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal aksarina humul aqalluna yawmal qiyamah, wanda suke tarin dukiya a alkiyama kuma su ne aqalluna, su ne ba su da komai na aikin alheri, sun fi ƙarancin aikin alheri a ranar alkiyama. To haka duwatsun Maka suka nema daga shugaba su zama kuɗi gare shi. Fa'araha ayyama shamani, sai ya bijiran musu da ayyama shamami, mafi girman ɗaukaka, sallallahu alaihi wasallama. Wannan duwatsun na Maka shi yasa suke da girma, gaishe da shugaba suke yi, yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, shugaba sallallahu alaihi wasallam ke cewa inni la a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'asa. Na san wani dutse a Maka, tun kafin aiko ni, in na zo zan wuce, shugaba ya ce sai ya dinga gaishe ni yana assalamu alayka ya Rasulullah. Wa akkadar zuhudahu fiha daruratuhu, daruratuhu buƙatarsa, akkadar fi zuhudahu fiya, ita tabbatar da gudun duniyarsa, ita fitar da zuhudinsa a cikin duniya. Buƙatarsa akkadar, ita tabbatar da zuhudahu, zuhudinsa, fiha a cikinsa. Inna darurata, haƙiƙa ita buƙata, la ta'adu alal isami, ai ba ta nema ta ƙetare iyaka a waɗanda suke katangaggu su annabawa, ba ta nema ta ƙetare iyaka akan wanda suke akan ƙetaro a isami, su ne annabawa. Yanzu kai in buƙata ta kama ka, buƙatar za ta iya jawuwa ka nemi ta kowace hanya don ka cimma buƙatarka. Su ka da'ira annabawa ba haka ba ne. Wane mutum? Su halifofi ne na Allah. Yawwa, balantana kuma shugaban annabawa ga baki ɗaya shine shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Wa kaifa tad'u ila dunya darurat man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Wa kaifa, ta yaya, daruratu buƙatar mallaulahu wanda ba dan shi ba, lam tukhraj ad-dunya, da ba a fitar da duniya ba, min al-adami, daga babu, tad'u ila duniya, buƙatar su za ta dinga karkata tana kira zuwa ga duniya, wanda shine sabab komai an yi saboda shi, ya za a kuma zai buƙatar sa ita ce duniya? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Hakimu da Bai Haƙi, kaga wani dogon hadisi da yake faɗan lokacin da aka sa Annabi Adamu a cikin aljanna, lokacin da ya ci wannan itaciyar, ai kaga ya roƙi Ubangiji, bacin Ubangiji abin da ya faru ya faru, ya roƙi Ubangiji Allah ya gafarta masa. A cikin wannan hadisin sai ya tawassuli da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala Sai ya tambaye shi, sai ya aka yi san shugaba? Sai yake cewa lokacin da ka halicce ni na ka sanya na a cikin aljanna, duk inda na duba, duk inda na ga sunanka sai in ga sunan sayyidina Rasulullahi, duk inda na ga la ilaha illallah sai in ga sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Annabi Adam ya ce sai na fahimci baka raba sunanka ga kowa fa sai ga wanda ka fi so. To a cikin hadisin, a ƙarshen hadisin, sai Allah yake ce masa wa qad gafartu laka walau lafu ma khalaqtuka. Haƙiƙa na gafarta ma, wula ba dan annabi ba da ban halicce ka ba. Hadisin Hakimu da bai haƙi. Kaga babanmu Adamu, ko ka ce baban kowa Adamu, ya tabbata a cikin wani hadisin cewa ba dan annabi ba da ba halicce shi ba. Ashe ba don shugaba da ba halicci kowa ba. To wanda shine sababin halittar kowa, shine daga babu, to ya za kuma buƙaci zuwa ga duniya? Sai an fi komai. Ko yanzu in Allah ya wadata ka da soyayyar manzon Allah, Allah ya wadata ka da bin annabi, in dai Allah ya buɗe ruhin naka sosai, ka samu haƙiƙanin soyayyar, ba fa da baka ba, ka samu haƙiƙar abin da ake cewa mahabba, soyayya ta cika zuciyarka har ta fito, asarinta yana bayyana a cikin gabbai. To ta nan za ka ji abin da za ka ji, za ga duk wani abu na duniya baya gabanka, sai ka ji kana ƙyanƙyamin sama, sai ka ji kana ƙyanƙyamin sa, sai ka ji kana ƙyanƙyamin sa, duk wani abu na duniya ma sai ka ji kana ƙyanƙyamin sa, in dai ba lamarin addini ba ne, sai ka ji kana jin ɗoyinsa, in dai ba lamarin addini ba ne, in dai soyayya ta kafa a cikin ruhinka. Na'am, sai wanne? To alhamdulillah,